Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Alƙibla, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Musa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ai gaskiya uwar masu gida kin dace, kin yi dace da mijin ƙwarai mai hannun alkhairi. Inda a ce shi ɗin wani hamshaƙin attajiri ne, Allah ne ya san mutum nawa za su yi kuɗi ta sanadinsa. Ko a yanzun ma ya zama inuwa ga mutane da yawa, sai dai addu'ar Allah ya ƙara arziki. Murmushi ta yi wa Inna Gajen kawai, ta can ƙasan ranta sai ta ji zuciyarta na amsawa da amin. Washegari kuwa ƙaryar ciwo ta yi wa Hajjan bayan ta gama haɗa kayan da za ta koma makaranta da su a washegari. Ta yi kwanciyarta da wuri, duk da baccin bai ɗauke ta ba, amma ta sha chat ɗinta. Har daga bisani baccin gaske ya gaba da ita. Tun da Ilham ta kawo masa abincin ya ce ta ajiye a nan. Tsawon wani lokaci yana zaune, shi bai ci abincin ba, bai kuma ce a fita da shi ba. Haka kawai duk ya ji baya cikin sukuni. Abincin ma baya sha'awar ci. Zuwa wani lokaci sai ga shi ya miƙe. Ya saka hannu ya buɗe ɗakin ya leƙa farfajiyar waje. Kamar mai neman wani abu, daga baya kuma ya rufe ƙofar ya dawo ciki yana jan tsaki. Gaban kwanukan abincin ya dawo ya soma serving kanshi. Abin da ya jima rabon da ya yi. Tsakula kawai ya ji cikinsa ya cushe sai ya tuna. Sai ya tura abincin gefe ya miƙe ya nufi bakin firij don ɗauko abin sha. Tsaye take ɗakin Hajjar rataye da ƙaramar jakarta. Tana tsayen amma sai faman duba agogo take, tana so ta isa a kan lokaci ne. Akwai lecturer da ke neman su, kuma ta san halinsa sarai. Matuƙar ta wuce lokacin to fa ba shakka ko da wa take yawo ba zai bari ta shiga ba. Don Allah Hajja ki yi sauri, zan makara fa. Ta faɗa a shagwaɓe, sai ta rufe akwatin da ta buɗe ɗin ta miƙa mata baƙar leda. Ga shi nan, ki tabbatar komai da ke ciki kin shanye shi kafin dawowarki gidan nan. Allah ya tsare. Ina shi Haidar ɗin? Mun yi sallama fa, bacci yake. Mustapha zai kai ni. Idanu Hajjan ta tsare ta da shi, bata yarda da zancenta ba don tun jiya ta ga tana aiken yara suna siyo mata abubuwan da ba ta da shi a kantin layinsu. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Ta mata shiru ne kawai ta yi kamar bata gani ba. Motarsa kam dama ai wajen Mustapha ya kwana, don ya aike shi gidan innarku da safe zai je ya kai mata saƙo. Ƙafa ta bubbuga, wai Hajja, yarda ne baki yi da ni ba? Na yarda da ke, Allah ya kiyaye hanya. Ta faɗa tana tattare kayanta da ta fito da su sanadin ɗauko wa Zaran abin da ta ɓata. Ta san sarai in dai bai san da tafiyar ba ba zai ƙyale ba don baya ɗaukar irin waɗannan abubuwan. Sai da ta shiga ta yi wa duk mutanen gidan sallama ba ta tar da mama ba. Ta fita tun sassafe dubiya. Umminta 2,000 ta bata sai ta ƙi karɓa duk da ta yi wa akawunt ɗinta tas saboda siyayyar da ta yi wa kanta da kanta. Don kada ta tambayi Haidar ɗin wanda tun da take bata taɓa yi wa kan nata siyayya ba sai wannan karon. Gaban motar ta shige sanda Mustapha ke kunna motar ya tashe ta suka fice daga gidan. Tun ba su yi nisa ba suka soma hirarsu yadda suka saba cikin raha da zolaya. Gab da za su shiga fara Duk da za su dab da za su shiga Farawa wayar Mustapha ta yi tsuwa sai Zaran ta zolaye shi. Tun ɗazun ake faman kiran ka, hala wata mai rabon wahalar ce. Ta faɗa tana sheƙe masa da dariya. Allah kin ga makwancina da yawa, ki zuba ido sai na fi mijinki kuɗi, ki bar ganin aikin ma har yanzu bai zo hannu ba. Hausawa sukan ce ga yawon da ya tara ya kiyayi mai nema. Kai, shi ne ma ke kira. Ya faɗa yana zare ido. Sai Zaran ta ƙyalƙyale da dariya, ƙaryar kawai. Ashe ma cika bakin naka bai kai ba tun da gashi daga ganin sunansa kawai ya sa ka fargaba. Hannunsa ɗaya ya ɗaga, na yarda wallahi. Ke kin san soja kuwa? Hmm. Daga haka ya ɗaga wayar ya sanya ta a hands-free. Husky voice ɗinsa ce ta cika wayar kamar bai jima da tashi a barci ba. Kai, kana ina? Ya tambaye shi a dake. Cikin girmamawa ya ce ga mu a hanya zan mai da Inna wurin makaranta. Waye ya baka izini? Ya jefa masa tambayar da ta saka Mustapha ware idanu yana duban Zara, wadda ita ma shi take kallo, dukkaninsu gabansu na faɗuwa. Bai iya amsa mishi ba, ya tsinto shi yana cewa duk inda kuke ku dawo yanzu yanzun nan. Daga haka ya katse wayar, sai ya soma neman wajen tsayawa, ya gangara gefen titi zai yi ribas. Kallonsa Zara ta yi, Wai komawa za ka yi? Girarsa ya ɗage duka yana kallonta sannan ya ce, "I mana, au, so kike na ce masa a'a? Tab, wallahi ba zan iya ba. Ke da kike matarsa ma baki ce komai ba sai ni. To gaskiya malam, tsaya na fita. Na tari wata ta kai ni, saboda in dai ban yi attending class ba daga nan zuwa lokacin da lecturer ɗin ya ce ba, da wuya bai zame min matsala ba. Lock ya yi sauri ya sanya wa ƙofofin sannan ya fara reverse yana cewa, "Kin san Allah ba za ki jawo min ba. Ai ki yi haƙuri kawai na miƙa masa ke da motarsa." Kafin su isa gida kuwa mita da ƙorafi Mustapha ya sha ta, kamar ma shi ne Haidar ɗin, shi dai dariya yake sheƙa mata. Sai da na tambaye ki, ya san zai kai ki? Ya san zan kai ki kika ce i, to ashe ma ko sallama biki masa ba, bayan kin san halin guy ɗin nan ba a canza masa ko take masa doka. Ni dai kawai na kai ki lafiya shine mafitata a wajensa. Suna shiga harabar gidan ya sake kiransa, okay kawai ta ji ya ce. Ya kashe wayar sanda Zara ke tambayar shi me ya ce. Ya ce na kai masa key ɗin. Haushi, takaici da baƙin ciki ya cika ta. Wato ita ba ta ga tsuntsu, wato ita ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Sai ta ɓalle murfin motar ta shige sashin Hajja. A falo ta same ta zaune tana karyawa, ta dinga kumbure-kumburenta da ƙunƙuni, amma Hajjan bata ce mata ci kanki ba. A haka har kusan awa ɗaya wanda tuni ta fara ƙwalla. Sai ga Husna ta shigo ta ce wai ta fito in ji Haidar. Jakarta ta biga ta fita kamar jakar ce ta yi mata laifi. Ko magana ba ta yi wa Hajjan ba, ita kuwa Hajja sam ba ta damu ba, murmushi kawai ta saka. Saboda hango tarin nasarori daga wajen Haidar, wanda ta tabbatar nasarar da za ta samu a kan Haidar ita za ta kai har kan Zara. Yana zaune gaban motar ya kamo sashin labarai na BBC Hausa yana sauraron labaransu na ranar. Ya yi masifar kyau, cika da kwarjini cikin ƙananan kaya. Idanunsa sanye cikin wani sunglasses mai azabar kyau ƙirar wannan shekarar, wanda glass ɗin ya ƙara masa kwarjini ƙwarai. Jikinsa ba abin da yake fitarwa sai ƙamshi mai sanyi, wanda ya cakuɗa da ƙamshin freshener na motar da sanyin AC wanda baya rabo da ita. Tana shiga motar sanyin da ya cika wa motar ya sanya ta yin gulmarsa a ranta. Ta ja murfin motar ta rufe sannan ta waiwaya kaɗan tana gaishe shi, ko kallonta bai yi ba. Ya tada motar ya ja ta da gudu suka fice daga gidan. Sai ta lafe jikin murfin motar kawai tana jin bugun zuciyarta yana sauyawa. Shiru ne ya ratsa motar sanda yake tsala gudu da su saman hanya, duk da suna cikin gari ba su fita wajen gari ba. Ta karanci shi ma gwanin gudu ne sosai a mota. "Kin raina ni ko?" Ta tsinci muryar shi yana faɗa a taƙaice. Ɗan waiwayawa ta ta dube shi kafin ta ɗauke kansa da idanunsa suna kallon titi ne. Kasa amsawa ta yi sai ta shiru tana murza yatsunta kamar yadda shi ma ya yi shirun. Kamar ba zai ce komai ba kuma sai ya buɗe bakinsa gently ya ce mata, "Ko auren uwa ka uba ka muka yi da ke, auren tasha, ni ɗin mijinki ne. Kina da haƙƙi a wuyana kamar yadda ni ma nake da haƙƙi a wuyanki. Bare ma aurenmu ya fi gaban nan. Ko da ba kya so ba na so, ko da babu shaƙuwa a tsakaninmu. Tunda iyayenmu, mutane mafi daraja a rayuwarmu, su suka ɗaura shi, fita babu izinin miji haramun ne kuma ba daidai ba ne. Sannan komai ni ya kamata na zama a sahun gaba wajen sani kafin kowa. So please, please kada ki sake. Idan ba haka ba sai na ɗaure ƙafafunki a inda ake ɗaure ƙafafun marasa ji irinki." Maganganunsa sun sa jikinta ya yi sanyi sai ta tsinci kanta da furta, "Ka yi haƙuri," softly. Wanda hakan ya ba shi mamaki sai kuma ya ji daɗi har cikin ransa. Kamar yadda ita ma mamaki ya kama ta. Ta yi tunanin zai balbale ta da faɗa ne har ya yi ma kamar zai dake ta. Kamar yadda yake musu a can baya idan suka yi laifi, ko kuma zai gaggaya mata magana ko ya ce ta tafi a motar haya. Haka suke hangen halinsa, mutum mai kaushin hali, fushi da faɗa, kafiya da taurin kai, amma sai ta ga duka bai yi ko ɗaya ba. Ya gaya mata magana ne a hankali wanda duk mai hankali ya ishe shi ya fahimta cikin ruwan sanyi ba sai an ƙara masa da wani abun daban ba. Ba ta yanke daga wannan tunanin ba ta ga ya tsaya ƙofar wani babban kanti wanda ya haɗa komai da komai, kusan komai na buƙatar yau da kullum da amfanin rayuwa suna saida shi. "Wait," kawai ya ce yana cire seat belt ɗin jikin shi, ya buɗe motar ya fita ya nufi shagon. Sai ta bi bayansa da kallo. Yanayin yadda yake taku cike da nutsuwa, ƙasaita da.
Ƙasaita sai da ya shige sannan ta ɗauke idanunta a hankali tana sauke ajiyar zuciya. Yaushe ya Haidar ya sauya? Yaushe ya yi laushi? To amma ita game da yadda yake mu'amalarsa da yaran gidansu ba ta ga sauyi ba. Don ko ranar suna sai da ya yi wa su Salma faɗa. Sai da ya musu fata-fata kan sun kai dare, kuma mazansu sun zo ɗaukar su kowacce ta shanye mijinta, har kusan kuka suka yi. Babu jimawa ta ji an buɗe seat ɗin baya, shi ne riƙe da babbar leda ya saka ta a bayan motar ya rufe, sannan ya dawo seat ɗinsa ya shiga ya sake tada motar. Ba su yi nisa sosai saman titi ba ta ji ya sanya kaset na karatun Dr. Malam Umar Sani Fagge, kamar ya san zaɓinta kenan cikin duka malamai. Babu malamin da take bin karatunsa ƙafa da ƙafa kamar sa, take kuma nutsuwa da duka fatawoyinsa kamar shi. Kamar shi, zallar hikima da ɗora bawa bisa hanya da doron shari'ar hanyar da za ka samu lahira irin malamin. Ba ta jin a wannan ƙarnin akwai malami kamar sa, zai yi wuya. Duk da ba a rasa bayin Allah waɗanda suke lunguna da saƙon ƙasa da garinmu, kuma Allah bai yi ambatonsu ya bayyana ba a bakunan bayinsa, amma shi ya san da zaman kayansa. Wannan karatun shi ya jagorance su ya kuma raka su har cikin makarantar. Suna shiga ya rage gudu ya dinga gangarawa a hankali har ya kai iyakar inda motoci ke tsayuwa, daga nan babu ƙari. Ya kashe motar sannan yana ƙoƙarin buɗe murfin motar ya ce mata, "Dawo seat ɗin baya." Sai ya fita. Buɗe murfin ta yi kamar yadda ya umarce ta. Yana tsaye a wajen motar hannunsa a ƙirji ya ce mata, "Ki duba kayan idan sun miki. An siyo su late, but remember ni ɗin ba mai kuɗi ba ne." Ya faɗa carelessly kamar ma ba shi ya maganar ba. Ledar kawai ta buɗa ta rufe ta ce, "An gode, Allah ya saka da alkhairi." Sai ta fito. Yana tsaye jikin seat ɗin da ta zauna ɗazun kuma ta bar jakarta a wajen. Tana da buƙatar ɗauka. Murya ƙasa-ƙasa sanda take tsaye a gaban shi nesa kaɗan da shi tana facing ɗinsa ta ce, "Jakata." Sai ya ɗauke idanunsa da ya tsare ta da su ya buɗe mota ya ɗauko jakar. Kuɗi ya ciro 20,000 daga aljihun shi ya buɗe jakar ya sanya mata. Yana cewa, "Ki riƙe wannan saboda ko da wata buƙatar za ta taso. Zan yi tafiya ne, ko da za su yanke miki kafin na dawo. Kar ki tambayi kowa, ki gaya wa Mustapha. Zai yi handling komai." Sai ya miƙa mata jakar, ta sanya hannu za ta amsa sai da ya tabbatar ta riƙe sai ya janye jakar. Ta ba da amannarta gaba ɗaya haka nan ba ta zata ba, da haka ta biyo jakar ta lau sai ga ta ta ja birki a gabansa dab da shi. Dan taƙi kaɗan ne tazarar da ke tsakaninsu. Ƙasa ta yi da kanta saboda kallon da ta ga yana mata, ta kuma kasa janyewa saboda ko yaya ta motsa jikunansu za su haɗu. Jakar ya sake miƙa mata, ta miƙa hannu a sanyaye karo na biyu za ta karɓa sai ya sa ɗayan hannun nasa caraf ya damƙe tsintsiyar hannunta. A tausashe ya ja ta ya jingina ta da jikin motar. A maimakon ɗazun da shi ne ke tsaye jikin motar, sannan a tausashe ya sanya ƙafarsa tsakanin nata ƙafafun. Ya kuma dafe gwiwar hannunsa saman motar dab da kafaɗarta. Idan daga nesa ka hango su za ka yi tunanin tana rungume cikin jikin shi saboda kusanci. Kusancin da jikinta da zuciyarta suka kasa ɗauka saboda duk wani fitar numfashinsa tana jin saukarsa saman fuskarta. Haka nan ƙamshin turarensa da ya danne nata, uwa uba idanunsa masu kaifi da suka sake yi mata nauyi. Sai ta yi hanzarin yin gefe da kanta, wanda kafin sakan ɗaya ya sa yatsun hannunsa ya kamo haɓarta, ya maido da fuskar tata saitin tashi. Bai bar ta ba sai da ya lalubo ƙwayar idanunta ya saka tashi a ciki cikin wani irin sauti da ke fita da ƙyar can ƙasa kamar wanda bacci ya ci ƙarfi ya soma magana. "Zan yi tafiya mai nisa, waje mai haɗari. Zan iya dawowa, zan iya salwanta a can. Duk da bai cikin aikina amma zan shigar da kaina. Zan shigar da kaina saboda na sake sadaukarwa da ƙasata da kuma ruhina. Ina son in sama wa waɗanda suke cikin ƙunci salama da nutsuwar ruhi. Please forgive me if I hurt you a tarayyarmu." Wani irin rauni ta ji ya mamaye ta. Wani irin rauni ta ji ya mamaye ta irin wanda bata taɓa ji ba. Sai ta ɗaga idanunta cikin ƙaramin lokaci suka haɗa ƙwalla tab ta dube shi. Ba ta da wani abu mai nauyi na sauka. Wani abu mai nauyi yana sauka saman zuciyarta cakuɗe da wani yanayi da bata san wane iri ba ne, idan kuma ya mutu fa a can. Kamar yadda ya ce zai iya salwanta. Wani sashi na zuciyarta ya raya mata.
Rayawar da ya sanya ƙwallon da ta tara ta suɓuce mata. Ta gangaro saman kuncinta zuwa haɓarta. Oh, no, ba fa kuka na ce ba, ba na son kuka ko kaɗan. Yatsunsa ya sanya guda biyu ya dinga ɗauke mata ƙwallar sai da ya goge su tas. Maimakon ya ɗauke su sai ya zarto da su saman ƙirjinta. Tun daga wuyanta zuwa ƙasa ya fara mata tafiyar tsutsa da su. Ya kuma sanya idanunsa cikin nata, take jikinta ya ɗauki rawa. I'm gonna miss my. Shiru ya yi bai ƙarasa ba, yana ci gaba da kallonta. Cikin ƙarfin hali ta sanya lallausan hannunta ta yi caraf ta riƙe hannun nasa tana girgiza masa kai. Murmushi ya saka yana sauke hannuwan nasa sannan ya ce, "Matsoraciya." Sai ya saka tattausan leɓɓansa a hankali ya kissing nata softly da wani irin sanyi saman leɓɓan nasa da suka ratsa har kwanyarta. Ya saka ta lumshe ido tana jin wani feeling na cika zuciyarta. Wani yanayi na farin ciki yana cika ta kamar ana yawo da ita a duniyar gajimare. A hankali take tafiya duk da ta ba shi baya, amma tana jin tsayuwarsa a wajen cikin jikinta, sai dai bata san me ya tsaida shin ba. Kafin wani lokaci, kafin ta kai ga ɓacewa a wajen, ta ji tashin motar tasa a hankali. Sai ta dinga jin wani abu mai kama da kewa yana son kama ta. Inda ta yi ƙarfin hali ta tattara duk wani jarumtarta, ta yi fatali da wannan batun, ta kuma ƙaryata kanta da kanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.